Friends, wannan ta ce ya ake haɗa hotuna suke shigowa da style da salo. Abin da za ki shi ne, idan kina so ki bi hanya mai sauƙi, za ki yi amfani da template na cikin TikTok, amma kuma ki yi amfani da CapCut ya fi. Idan muka shiga cikin TikTok ɗinmu kamar haka, za mu zo mu shiga wannan wajen da aka sa alamar plus inda za mu yi uploading. Idan muka taɓa shi kamar haka, zai nuna mana wannan wajen, ga inda aka ce template wannan daga ƙasa. Idan kuka shiga wajen nan da aka ce template, wannan kenan. Idan kuka shiga wajen template ɗin nan, zai nuno muku wannan wajen kamar haka. Wannan wajen gaba ɗaya template ne kala-kala wanda mutum zai yi amfani da su. Misali, mu ɗauki wannan. Idan muka ɗauke shi, za mu zo nan wajen inda aka ce upload photo. Idan muka taɓa kamar haka, za mu zo nan cikin hotunan mu, sai mu zaɓi hoto guda huɗu kamar haka misali, ko biyar, sai ya ce mana add. Daga ƙasa ga wajen da aka ce OK. Idan muka ce OK, direct zai nuno mana bidiyoyin mu kamar haka. Wannan su ne hotunan da muka haɗa, gashi nan suna zuwa tare da style. Sannan kuma za ka iya canja waƙar, ka je ka ɗauko wacce take trending ko wacce take tafiya daga nan sama. Idan wannan hanyar kuma ba ta yi maka ba, akwai hanyar da za ka bi a cikin application ɗinka na CapCut. Idan kuna son wannan hanyar, sai ku yi min comment da kuna so, zan nuna muku, domin can ɗin ya fi style kala-kala wanda ran mutum yake so. Na gode.